Shugaban ƙasar Iran da na Amurka, Donald Trump da Masoud Pezeshkian, sun rattaba hannu kan yarjejeniyar da suka cimma, wacce za ta kai ga cikakken zaman lafiya a tsakanin ƙasashen biyu. Yarjejeniya ce mai matakai 14, yanzu kuma za mu duba dukkan matakan ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa akwai tsama mai tsanani tsakanin Trump da Netanyahu dalilin wannan yarjejeniya da aka cimma. Har Netanyahu yake jin Trump ya munafunce shi. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya fito ya kare bakin haure da ke ƙasar duk da zanga-zangar adawa da su da ke gudana a faɗin Afirka ta Kudu. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Har-har sun dakata, fargabar barkewar babban yaƙi a Gabas Tsakiya ya kau. Ƙasar Amurka da Iran sun cimma muhimmiyar yarjejeniya za ta iya buɗe sabon babi na zaman lafiya tsakaninsu. Tun dai wannan yarjejeniya ta samu sanya hannu da ɓangaren biyu, kuma ana kallon ta a matsayin wata hanya za ta kawo ƙarshen rikicin gabaki ɗaya, sake buɗe manyan hanyoyin kasuwanci na ruwa tare da taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin Iran. To amma menene ainihin abin da yarjejeniyar ta kunsa, kuma me yasa duniya gabaki ɗaya ke mayar da hankali a kanta? Abu na farko kuma mafi muhimmanci shine tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Ƙasashen biyu sun amince da cewa ba za su sake ƙaddamar da juna hare-hare ba, kuma ba za su sake barazana amfani da ƙarfin soja tsakanin junansu ba. Takardar yarjejeniyar ta bayyana wannan a matsayin mataki na farko da zai kai ga yiwuwar kawo ƙarshen rikicin gabaki ɗaya. Sai dai yarjejeniyar bata tsaya kan Amurka da Iran kaɗai ba, ta taɓo halin da ake ciki a ƙasar Lebanon, inda Isra'ila ke ci gaba da kai muggan hare-hare a wuraren da take zargi suna da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah. A ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar, ɓangaren biyu sun amince da mutunta ikon ƙasar Lebanon da kuma kare cikakken 'yancinta. Wani muhimmin ɓangare na yarjejeniyar shine alƙawarin rashin tsoma baki akan harkokin cikin gida na juna. Na tsawon shekaru da dama Amurka da Iran sun sha zargin juna da tsoma baki kan harkokin siyasa da tsaro. Yanzu kuma ƙasashen biyu sun amince a rubuta cewa za su mutunta harkokin cikin gida a tsakanin junansu. Haka kuma yarjejeniyar ta kafa wani sabon tsari na tattaunawa. An fara ƙirga kwanaki 60 da za a amfani da su wajen tattaunawa kan cikakkiyar yarjejeniya ta ƙarshe. Amma kuma idan akwai buƙatar ƙarin lokaci, ɓangaren biyu sun amince da cewa za a tsawaita wa'adin. A tsakanin wannan lokaci ba a son kowane ɓangare ya ƙara yawan sojojinsa a yankin ko kuma ɗaukar wani mataki da zai iya tayar da hankali. Haka kuma Amurka ta amince da cewa ba za ta ƙaƙaba sabbin takunkumi ba kan Iran a yayin da ake tattaunawar. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka fi jan hankali a wannan yarjejeniya shine batun mashigar ruwa na Hormuz. Iran ta amince da tabbatar da tsaron jiragen ruwa masu ɗaukar kaya da man fetur da ke ratsa ta wannan mashiga muhimmiya. Haka kuma batun da ta yi na cewa za ta riƙa karɓar kuɗaɗen haraji akan kowane jirgi mai wucewa ta ce ta fasa. Batun tattalin arziki ma na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa. Amurka da ƙawayenta na yankin sun bayyana aniyarsu na samar da wani shiri da zai sake gina tattalin arziki da ci gaba, wanda darajarsa ta kai akalla dala biliyan 300. Ana sa ran masu zuba hannayen jari daga yankuna daban-daban na duniya ne za su samar da waɗannan kuɗaɗe domin tallafawa Iran. Bugu da ƙari, yarjejeniyar ta buɗe ƙofar sakin wasu kuɗaɗe na Iran da aka daskara ƙasashen waje na tsawon shekaru. A cewar shugaba Trump, idan har Iran ta cika alƙawuran da ta ɗauka, ana iya ba ta damar amfani da wasu daga cikin waɗannan kuɗaɗe domin taimaka tattalin arzikinta. Sai kuma batun takunkumin tattalin arziki. Amurka ta amince da ƙa'idar fara kawo ƙarshen takunkuman da ta daɗe tana ƙaƙaba Iran. Duk da cewa ba a bayyana takamaiman jadawalin lokacin da hakan zai faru ba, Iran na kallon wannan a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ta samu daga wannan yarjejeniya. A tsakiyar duka wannan tattaunawa kuma akwai shirin nukiliyar Iran. Iran ta amince da cewa ba fa za ta kera wani makamin nukiliya ba, amma batun makomar sinadarin ko in ce tataccen uranium ɗin da Iran ɗin take da shi zai kasance a cikin tattaunawa da za a nan gaba a ƙarƙashin kulawar ƙasa da ƙasa. Har sai an kammala waɗannan tattaunawa, ɓangaren biyu za su ci gaba da bin tsarin da ake kai a yanzu. A gefe guda kuma Amurka za ta kauce wa ƙaƙabawa Iran sabbin takunkumai, tare da baiwa Iran ɗin wasu damarmaki na ci gaba da fitar da man fetur ɗinsu ta kuma dama da su a harkokin hada da kuɗi. Yarjejeniyar ta kuma samar da wata hanya ta sa ido domin tabbatar da cewa kowane ɓangare yana bin abin da aka amince da shi. Haka kuma tana shimfiɗa hanya zuwa yarjejeniyar da za a yi a nan gaba, wacce ake sa ran za ta samu amincewar Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan na nufin cewa ana kallon yarjejeniyar a matsayin tubalin gina zaman lafiya na dogon lokaci, ba kawai dakatar da rikici na ɗan lokaci ba. Sai dai duk da wannan ci gaba akwai sauran ƙalubale. Bayan rattaba hannu kan wannan yarjejeniya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake gargaɗin Iran cewa muddin ta ƙi mutunta alƙawuran ta ɗauka, Amurka za ta yi ɗaukar mataki na soji, ma'ana za ta sake musu lugudan wuta. A nata ɓangaren kuwa Iran ta bayyana yarjejeniyar a matsayin wata babban nasara a gare ta.
Amma duk da waɗannan sabbin ra'ayoyi, abu guda ne ya bayyana. 'Yan kasuwannin duniya za su ci gaba da bi ta mashigar Hormuz, batun sassauta takunkumi ya dawo kan teburi, kuma bayan watanni na rikici da barazanar yaƙi, tattauna diplomasiya ta maye gurbin harsasai da har-hare na soji. Yanzu tambayar ita ce, shin wannan yarjejeniya za ta kai ga zaman lafiya na dindindin, ko kuma za ta kasance dakatar da rikicin na ɗan lokaci? Lokaci ne kawai zai tabbatar mana da hakan, amma yanzu dai duniya ga baki ɗaya na kallon yadda manyan abokan gaban biyu ke ƙoƙarin fara rubuta sabon babi a tarihinsu. Na tsawon shekaru da dama, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gina tubalin siyasar sani akan wasu ginshiƙai guda uku. Na farko, cewa yana da tasiri mai ƙarfi a Washington. Na biyu, cewa shine mutumin da zai hana Iran zama babbar ƙasa mai ƙarfi a Gabas Tsakiya. Na uku kuwa, shi kaɗai ne mutumin da zai iya tabbatar da tsaro a ƙasar Isra'ila. Amma a yau waɗannan ginshiƙai guda uku suna fuskantar manyan tambayoyi. Bayan tsawon watanni na yaƙi da tashin hankali a Gabas Tsakiya, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi abin da Isra'ila ta fi jin tsoro: cimma yarjejeniya da ƙasar Iran. An bayyana yarjejeniya a matsayin hanyar samar da zaman lafiya, kamar na gaya muku a labarinmu na baya, farfaɗo da tattalin arziki da kuma takaita shirin nukiliyar Iran. Amma Isra'ila, mutane da dama suna kallon yarjejeniyar da wata fuska ta daban. Ga Netanyahu, wannan na iya zama ɗaya daga cikin manyan koma bayan siyasa a rayuwarsa. Yaƙin da ya fara a ranar 28 ga watan Fabrairu ya yi zaton cewa zai ƙara masa ƙarfi a idanun jama'a, amma a maimakon haka ya bar shi cikin matsin lamba tare da kare yarjejeniyar da bai tsara ba kuma bai da cikakken iko a kanta. Wannan yarjejeniya na iya buɗe ƙofa ga shigar biliyon daloli zuwa tattalin arzikin Iran, tare da sassauta takunkuman da aka kakaba mata. Haka kuma gwamnatin Iran na ci gaba da kasancewa kan karagar mulki. Ga Yahudawan Isra'ila da dama, wannan sakamako abu ne mai wahalar karɓa. Bayan adawa kaɗai ke sukan Netanyahu ba, har da wasu daga cikin masu goyon bayan shi sun fara nuna adawa. Wani shahararren ɗan jarida na ƙasar Isra'ila wanda shi bai da wani tsauran ra'ayi akan Yahudawa ya bayyana cewa Trump ya ci amanar Netanyahu. Wannan kalamai sun nuna irin fushin da wasu Isra'ilawa ke ciki. Suna ganin cewa Prime Minister su ya fara rasa tasiri kan manufofin Amurka a Gabas Tsakiya. Wannan ra'ayi ya ƙara ƙarfi cikin 'yan makonnin da suka gabata. Tun kafin wannan yarjejeniya da Iran, Netanyahu ya sha fuskantar matsin lamba a cikin gida, musamman game da harin da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, wanda ya girgiza tsarin tsaron Isra'ila gabaki ɗaya. Sai kuma shi wannan yaƙi na Iran wanda ya ƙara dagula al'amura. Netanyahu da ya sha kirarin cewa shi ke jagorantar mayar da martani ga Iran, sai dai rahotanni sun nuna cewa Trump ne ke taka muhimmiyar rawa wajen tsara yadda abubuwa za su gudana. Akwai ma wani rahoto na tattaunawa masu zafi tsakanin shugabannin biyu. Ko da yake babu wasu cikakkun bayanai dangane da wannan tattaunawa, amma waɗannan rahotanni sun ƙara gina sabon hoto na cewa Washington ce ke yanke manyan shawarwari yayin da Isra'ila ke bin sawunta. Wani abin da ya ƙara tayar da hankali shine kalaman Trump a baya-bayan nan. A wata hira da aka yi da shi, Trump ɗin ya kira Netanyahu da mutum mai wahalar sha'ani. Sannan ya soki wasu har-haren sojin Isra'ila da ya ce suna iya lalata tasirin wannan yarjejeniya. Trump ya ce tabbas yarjejeniyar da aka cimma za ta hana Iran samun makaman nukiliya, kuma za ta sa duniya ta fi zama cikin aminci, ciki har da Isra'ila. Amma yake cewa ya kamata Isra'ila ta gode mishi a maimakon ta ji haushinsa. Domin a cewarsa, Iran mai makaman nukiliya babbar barazana ce ga rayuwar Isra'ila. Suka bata tsaya a nan ba, Trump ya nuna rashin jin daɗinsa da irin har-haren da Isra'ila ke kaiwa Lebanon kan ƙungiyar Hezbollah. Wannan batu ya zama ɗaya daga cikin mafi rikitarwa a tattaunawar yankin. A yayin da Amurka ke magana kan rage tashin hankali, Isra'ila na ganin ƙungiyar Hezbollah a matsayin wata babbar barazana da ya kamata su ga bayanta da ƙarfin soji. Wannan ya sa Netanyahu ya shiga matsin lamba mai wahalar gaske. Idan har ya bi umarnin Washington ya rage har-haren, zai fusata jama'a a cikin gida. Amma idan ya ƙi bin Amurka, zai iya lalata dangantakar su da babbar abokiyar hulɗar su baki ɗaya a duniya. Wasu daga cikin ministocin Isra'ila ma sun fara nuna adawa. Itamar Ben-Gvir ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ba ƙarƙashin Amurka take ba, kuma ba dole ba ne ta amince da kowace irin yarjejeniya da ke tsakanin Washington da Tehran. Amma ba su kaɗai ba ne suke wannan suka. Shugaban adawa Yair Lapid ya zargi Netanyahu da gazawa wajen hango illolin siyasa da tattalin arziki a wannan yaƙi. Yair Lapid ya bayyana cewa gwamnatin Isra'ila ta yi babban kuskure wajen yadda ta bayyana halin da ake ciki ga Amurka. Yanzu kuma gashi an cimma yarjejeniyar da za ta sa wa Amurka dole ta taimaka wa Iran da biliyan daloli. Magana ake ta dala biliyan 300 da zai haɓaka tattalin arzikin Iran. Sannan abin da ya fi ba mutane mamaki shine da Isra'ila ta fara kama da kamar mara mahimmanci a wannan sabon tsarin. Wanda hakan ya sa wasu daga cikin Yahudan Isra'ila suke cici cewa kamar an mai da ƙasar saniyar ware a gaba ki harkokin da ke tafiya.
Netanyahu da ya musanta cewa yana fuskantar wani ƙalubale na siyasa a ƙasar, ya bayyana cewa zai sake tsaya takara kuma zai ci gaba da shugabanci, ya kuma sake jaddada babban burinsa: hana Isra'ila mallakar makaman nukiliya. Sai dai tambayoyi na ci gaba da ƙaruwa. Shin Netanyahu ya rasa tasiri a Washington? Shin yaƙin ya ƙara ƙarfafa Iran ne a maimakon raunana ta? Kuma shin har yanzu yana da tasirin da zai iya shawo kan Yahudawan Isra'ila na cewa har yanzu shine gwarzon tsaron ƙasar? Na tsawon shekaru Netanyahu ya tallata kansa a matsayin wani shugaba da ya fi kowa fahimtar Amurka da siyasar duniya. Amma a yau masu suka suna cewa shi yake bin shawarwarin wasu a maimakon tsara nashi tafarkin. Idan har yadda aka fahimci wannan al'amari ya ci gaba kasancewa, ya ci gaba da yaɗuwa, yarjejeniyar Iran ba wai kawai za ta kasance yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Washington da Tehran ba ne, za ta iya zama ɗaya daga cikin manyan koma baya a siyasar Netanyahu. A yanzu dai yaƙi ya tsaya a Gabas Tsakiya, amma yanzu aka fara sabon yaƙi a fagen siyasar Isra'ila. Afirka ta Kudu ta sake dawowa kan idanun duniya, amma a wannan karo ba da labari mai daɗi ba. Kamar da kuka sani, ƙasar na fuskantar wani babban tashin hankali kan baƙin haure da ke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ƙaruwar rashin ayyukan yi da kuma matsaloli na gine-gine da ayyukan gwamnati da suka fara shafar rayuwa ta yau da kullum. A matsayin martani, shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya kira ga 'yan ƙasa da su daina ɗora laifin matsatsalin ƙasar kan baƙin haure. Ya yi wannan kalamai ne a yayin wani jawabinsa a taron ranar 16 ga watan Yuni, yayin bikin Youth Day, wata ranar matasa ta ƙasar, wadda rana ce ta tunawa da wani abu da ake kira da tawayen Soweto na shekarar 1976 da ya taimaka wajen kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata. Ramaphosa ya amince da cewa shigowar baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba matsala ce ga ƙasar, amma ya jaddada cewa ba daidai ba ne a riga ɗaukar doka da hannu tare da ɗora dukkan laifi na matsalolin ƙasar kan rashin aikin yi da sauransu akan su waɗannan baƙin haure. Inda ke cewa waɗannan matsatsalu mafita suke nema ta zahiri, ba wai neman waɗanda za a ɗora wa laifi ba. Wannan magana na zuwa ne a daidai lokacin da tashin hankalin ke karuwa a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu. A tsakanin 'yan makonnin nan, wasu ƙungiyoyi masu adawa da baƙin haure na ƙasar sun fara kai hare-hare kan kasuwancin da baƙin hauren ke gudanarwa, suna umarta su da su bar ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ɗauke suke da sanduna da bulalai, inda suke zagaya lungu da saƙo suna kira da a kori duka baƙin haure, wala mai takardar zama wala wanda bai da takardar zama. A wasu wuraren ma har wa'adi suka saka ranar 30 ga watan Yuli, inda suka ce kowane baƙin haure da ya san ba ɗan ƙasar bane ya fice da ƙasar kafin rana. Wannan lamari ya sa mutane da dama sun tsere daga Afirka ta Kudu domin tsaron rayuwarsu. A sakamakon kan ƙasashe kamar su Najeriya, Ghana, Zimbabwe, Malawi, Mozambique da sauransu sun fara kwashe mutanensu daga Afirka ta Kudu suna mayar da su gida bisa son rai. Shugaba Ramaphosa da ya gargaɗi kan wannan tashin hankali, yana cewa akwai alamun da suke nuna cewa wasu na iya amfani da wannan tashin hankali wajen ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasar gabaki ɗaya. Ya kuma jaddada cewa gwamnati ba za ta taɓa bari irin wannan yanayi ya ci gaba da faruwa ba. Amma matsalar ba wai iya fatar baki ba ne. Rashin aikin yi ya daɗe yana zama babban matsala a Afirka ta Kudu. A tsakanin shekaru 5 da suka gabata, yawan rashin aikin yi ya ƙaru da kaso 30 cikin 100. Mafi muni kuma shine rashin aikin yi a tsakanin matasa ya haura kaso 45 cikin 100 ga bisa bayanan da gwamnatin ta bayar. Wannan yana ƙara haifar da fushi da rashin jin daɗi, musamman ga matasa da ke neman aikin yi. Amma duk da haka, Afirka ta Kudu na ci gaba da janyo baƙin haure daga ƙasashe daban-daban na Afirka, wasu bisa ƙa'ida, wasu ba bisa ƙa'ida ba, inda suke shiga kasuwanni da sana'o'i da ayyuka daban-daban na yau da kullum a ƙasar. Wannan haɗuwar rashin ayyukan yi da kuma yawan baƙin haure shi ya ƙara tada hankali da dago al'amura. Sai dai masana na gargaɗin cewa ɗora laifi kai tsaye kan baƙin haure ɓoye ainihin matsalar da ke faruwa ne. Baya ga rashin aikin yi, ƙasar na fuskantar matsaltsalu da suka shafi gine-gine, wato ababen more rayuwa kenan, da kuma rashin hidimar gwamnati. Gwamnati ba ta mai da hankali wajen hidimtawa al'umma. Hatta a manyan biranen ƙasar ana fama da matsanancin rashin ruwa, tsofaffin bututun na ruwa, matsalar wutar lantarki da rashin ingantattun tsarin shara. Wannan al'amari ya fara shafar kasuwanci, inda wasu kamfanoni ke korafi kan ƙarin kuɗin aikin yi da kuma raguwar amincewar masu zuba hannayen jari. Amma domin magance wannan matsala, bikin raya ƙasashen BRICS ya amince da baiwa Afirka ta Kudu bashin dala biliyan 1. Waɗannan kuɗaɗe za su taimaka wajen gyara ababen more rayuwa a birane takwas na ƙasar, ciki har da Cape Town da Johannesburg, inda za a amfani da kuɗin wajen inganta tsarin wutar lantarki, shara, samar da ruwan sha mai kyau da samar da magudanar ruwa. Amma duk da wannan mataki, matsaloli har yanzu suna ci gaba da girmama a ƙasar. Ramaphosa da kansa ya amince cewa yawancin ƙananan hukumomi suna fama da gazawa wajen yin ayyukan da ya rataya a wuyansu. Ya kuma sanya gyaran ƙananan hukumomi a matsayin babban burin gwamnatinsa. Yanzu Afirka Kudu tana tsaye tsakanin manyan matsaloli guda biyu. Na farko, Tashin hankali kan rikice-rikicen cikin gida. Na biyu, rashin isasshen ayyukan yi, rugujewar ababen more rayuwa da barazana ga tattalin arziki. A matsayin Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, ƙasar na taka muhimmin rawa wajen ci gaban yankin gabaki ɗaya. Amma tambayar yanzu ita ce, shin gwamnatin Ramaphosa za ta iya shawo kan waɗannan matsaltsalu tare da kare martabar Afirka ta Kudu a matsayin ƙasa mai ci gaba da zaman lafiya? Za mu jira mu gani. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.